Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, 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 wannan sirrin naku ne. Wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta so za ki yi aure amma baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, ki wannan sirrin bi iznillahi ta'ala za ki samu. Ko kuma mace ne ke bazawara kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala za ki samu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu burinki zai cika. Saboda wata budurwar za ka samu samari ba sa ma zuwa wajenta kwata-kwata, maneman ba sa zuwa wajenta, ko kuma wata za ka samu samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma da an ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. In har mijin aure kike nema, ki wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Ko kuma wata mace bazawara tunda mijinta ya rasu ko mijinta ya sake ta, take ta so za ta sake wani auren. To amma kuma zaurawa ba sa zuwa wajenki ko maneman ba sa zuwa, ko kuma zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma da kin ce wa mutum ya turo shi kenan idan ya tafi ma ba sai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirrin insha Allah, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai mace budurwa mijin aure kike nema, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji bi iznillahi ta'ala. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi, mahaifiyar yarinya idan kina da 'ya za ki iya yi wa 'yarki, mahaifin yarinya idan kana da 'ya za ka iya yi wa 'yarka insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan mace budurwa kina so za ki yi ko mace bazawara kina so za ki yi, ko kuma mahaifiyar yarinya ne za ki yi wa 'yarki ko kuma mahaifi ne za ka yi wa 'yarka. To shi ana yin sa ne da safe. Yauwa idan ƙarfe 9 na safe ya yi, to duk wanda zai yi shi budurwa ne za ta yi, bazawara ne za ta yi, mahaifiyar yarinya ne za ki yi wa 'yarki, mahaifi ne za ka yi wa 'yarka. To da safe ƙarfe 9, idan ƙarfe 9 nan ya yi ta yi, to sai mace sai ki alwala. Idan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar walaha ne raka'a biyu. Yauwa kowace raka'a kuma za a karanta Fatiha ne sai a karanta Suratu Yasin. Kowace raka'a za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin, raka'a biyu ake yi.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Idan mutum ya yi sallama sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Ko sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, idan budurwa ne za ki ko bazawara za ki, sai ki "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema. Amma bazawara ne za ki da niyyar Allah miki farin jini na zaura, Allah miki farin jini na manema. Allah ya ɓullo miki da miji, Allah ya haɗa ki kuma da na ƙwarai. Idan mahaifin yarinya ne za ki yi da niyyar Allah ya kawo ‘yarka miji, in mahaifiya ne za ki yi da niyyar Allah ya kawo ‘yarki miji. To ana yin wuridin wa zayyana halin nazirin ɗin kullum 1111 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo shekararrun zakaru guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a yi sadaka. To wallahi wannan sirrin budurwa ko bazawara ko mahaifin yarinya ko uwar yarinya ki kuka yi wannan, to bi iznillahi ta'ala buri zai cika.